Bismillahirrahmanirrahim. Ƙanwar matata, babi na 26. Wai na ce ba, wani yare ne ku? Don na san ku dai ba Hausawa ba ne. Ya yi maganar ne a cikin kunnenta. Sai da ta lumshe idanu sannan ta ce, "Na faɗa maka mu 'yan Nasarawa ne, can Wamba. Baba ya ce sunan anguwarmu Layin Abakwa. Duk cikinmu babu wanda ya taɓa zuwa. Sunan yaren Baba Nandire, kuma yana ji sosai don akwai abokansa 'yan can. Muna ji suna yi idan sun haɗu. To ke kina ji?" Girgiza kai ta yi tare da faɗin, "Ko zo in kashe ka." Dariya ya shafa cikinta tare da faɗin, "Ɗana da ke nan ko 'yata za su ji Kanuri insha Allah. Zan riƙa yi musu, kuma Hajiya ma na san za ta yi masu." Kallon cikinta ta yi sannan ta kalle sa tare da faɗin, "To ai ni ba ni da ciki." "Ni da na yi cikin ai na sani," ya ba ta amsa yana dariya. Kallon cikinta da ke a shafe ta yi, ba ta san lokacin da murmushi ya suɓuce mata ba. Tana fatan Allah ya amshi bakinsa. "Mu je ko Queen," ya faɗi yana mai nuna mata hanya. Fita ta ya biyo ta a baya, ji kawai ta an ɗauke ta cak. Bai sauke ta ba sai da ya kawo ta har ƙofar ɗaki. Ɗakin Hajiya ta je domin shaida mata za ta gida. Ba ƙaramin sha tara na arziki ta haɗa mata ba, dangin su sabulai, turaruka, shadda da atamfofi, har da manya-manyan zannuwan gado guda biyu. Khalil yana yin fakin ta fito da gudu ta yi cikin gida. Babu kowa a gidan daga Lami sai Aina'u da 'ya'yansu Na'ima. Runguma Lami ta yi tana mai farin cikin ganinta. Da idanu ta bi Sara da shi, can kuma ta murza idanuwanta tare da faɗin, "Sara, ke ce haka?" Ta faɗi haka ne tare da kaiwa ƙasa ta shiga faɗin, "Yesu na gode, na gode Yesu da ka ba yarinya na kwanciyar hankali. Almasihu na koma gare ka, ka saka albarka a rayuwar 'yata. Into my heart, into my heart, come into my heart. Lord Jesus, come into stay, come into my heart, Lord Jesus." To kuna dai ji dai wannan yare nasu. Ta ƙarasa addu'ar tare da runguma Sara. Baba Nuhu kasa haƙuri ya yi Sara ta shigo. Sai ga shi ya fito yana farin ciki. Da gudu ta ƙarasa tare da faɗin, "Baba, kai ne haka? Ka ga yadda ka ƙara lafiya da kyau?" Dariya Baba ya yi tare da faɗin, "Albarkacin haihuwarki ne Sara. Ban san me zan ce wa mijinki ba, sai dai kawai in ce Allah ya ba shi aljanna. Kullum cikin hidima yake mana. Ba a haɗa cikakken sati bai zo gidan nan gaishe ni ba." Zaro idanu Sara ta yi tare da kwaɓa fuska ta ce, "Amma shi ne bai taɓa zuwa da ni ba sai yau, kuma baya faɗa min ya zo." Murmushi Baba ya tare da faɗin, "Ni ne nan na ce masa kar ya yarda ki soma fita sai kin yi wata 3 da aure. Shi ya sa ko kwanciyar Aina'u a asibiti na ce kar a faɗa miki." Zaro idanu Sara ta yi tare da faɗin, "Yanzu Aina'u ta kwanta asibiti Baba shi ne ba a faɗa min ba? Ni wallahi ba a kyauta min ba." Daidai nan Khalil ya shigo bakinsa ɗauke da sallama. Bayan Baba ya amsa ya ce, "Ke dama tare kuke da Ibrahim ɗin, shi ne ba ki faɗa ba tuntuni saboda sakarci." Turo baki kawai Sara ta yi tana jin haushin rashin faɗa mata kwanciyar asibitin da Aina'u ta yi. Har ƙasa Khalil ya duƙa ya gaida Baba, sannan ya gaida Lami. Baba ne kaɗai ya amsa banda Lami don haushinsa take ji. Tunda Aina'u ta faɗa mata abin da ya mata ranar ƙarshe da ta ziyarci Sara. Ɗakin Baba ya shige suka yi ta hira, yayin da Sara ta shiga ɗakin Lami. Ta yi ta yi Aina'u ta kula ta amma ko kallonta ba ta yi ba. Da Lami kawai suka yi hira. 50,000 ta ba wa Lami da kuma tsarabar da Hajiya ta ba ta. Lami kamar ta goya ta tsabar murna. Baba ma 50,000 ɗin ta ba shi da shadda ɗaya da zanin gado. Albarka ya dinga saka mata. A nan ta yi la'asar suka taho gida. Tun daga wannan rana Sara ta soma wani irin rashin lafiya. Gwajin farko da Khalil ya yi mata ya nuna ciki. Ɗaukar ta ya zuwa asibitin ya yi mata scanning, sai ga cikin wata 2 har da sati 2. Sosai take laulayi mai zafi wanda ya ci uban na farko. Sau uku tana kwanciya a asibiti. Abinci kuwa ko ƙamshinsa ba ta so. Daga ruwan bohol sai Fanta mai sanyi. Komai Khalil ke yi mata. Wanka, wanki da gyaran ɗaki. Idan kuma yana asibiti Laure ko Anty Maryam ke yi mata. Wata ranar Laraba tana kwance a kan kujera tana mai da numfashi. Ta ji alamun ana murɗe handle ɗin ƙofa. Tana ɗago kai ta yi arba da ƙatuwar akwati. Aina'u na ja. Duk da ba ta jin ƙarfin jikinta ba ta san lokacin da ta tashi zaune ba. Tana bin akwatin da kallo. "Aina'u, lafiya?" Faɗin Sara cike da mamaki. Aina'u wani haɗa rai ta yi tare da faɗin, "Ban gane lafiya ba. Ko ba kya son ganina ne in koma inda na fito?" Sauke ajiyar zuciya Sara ta yi tana ƙara kallon akwatin ta gefen idanu tare da faɗin, "Ya za ki ce haka Aina? Kawai na yi mamakin ganin ki ne." Aje akwatin ta yi a nan tsakar ɗaki tare da zama a kan one seater ta ce, "Wash, akwatin nan ba dai nauyi ba."
Daga gate zuwa nan kamar zan mutu haka na ji. Na zo taimaka miki ne ganin ba ki da lafiya, ina nan har ki haihu. Wani miyau Sara ta haɗiye jin abin da Aina'un ta ce. Ita damuwarta ɗaya rashin kamun kan Aina'un na yawan surutun faɗi ba a tambaye ka ba. Ba ta so kyakkyawar alaƙar da ke tsakaninta da Hajiya da kuma Anty Maryam ya samu matsala sanadin Aina'u. Ya Ubangiji Allah maji roƙon bayi, ka sa zuwan yarinyar nan gidan nan alkhairi ne, Sara ta faɗi a cikin zuciya. Taɓa baki Aina'u ta yi ganin Sara ta faɗa dogon tunani. Cikin zuciyarta ta furta, kuma wallahi zama cikin gidan nan dole. Jiki babu ƙwari Sara ta miƙe tare da faɗin, ɗauko akwatin naki na nuna miki ɗakin da za ki sauka. Miƙewa ta tana wani taɓa fuska tare da jan akwatin. Ta cikin second falo suka bi zuwa bedrooms ɗin da ke ƙasa. Zaɓi ɗakin da kike so a cikin ukun nan sai ki zuba kayanki a cikin wardrobe. A yatsune Aina'u ta ce, babu ɗaki a sama ne sai nan ƙasa? Na fi son saman. Sai da Sara ta kalle ta sannan ta ce, i babu, don can ɗin daga ɗakina sai nashi. A gadarance Aina'u ta ce, to kuma ba zan iya zama a naki ɗakin ba ko? Tunda ai na ga a ɗaki ɗaya kuke kwana ke da Khalil ɗin. Aina'u, ba fa zai yiwu ki zauna a sama ba don za ki shiga haƙƙin mijina da ni karan kaina. Ki yi zamanki a nan za ki fi walawa. Ba tare da Aina'u ta ce komai ba ta buɗe ɗaya daga cikin ɗakunan da ke a jere ta leƙa. Girgiza kai ta yi irin bai mata nan ba ta buɗe ɗayan. Shi ma dai bata shiga ba sai da ta duba na ƙarshen sannan ta fito ta dawo na tsakiyar. Ta soma jera kayanta a ciki. Duk da halin da Sara ke ciki sai da ta taimaka mata wajen jera mata kayan. Bayan sun gama suka dawo falo. Ko zaman mintuna 5 bata yi ba ta tashi tare da faɗin, tunda ba a min tayin abinci ba bari na yi wa kaina. Tana gama faɗin haka ta shige cikin kicin tana waƙa. Da idanu kawai Sara ta bi ta sannan ta girgiza kai. Indomie ta dafa da kifin gwangwani sannan ta ɗauko avocado juice ɗin da Anty Maryam ta haɗa wa Sara ko za ta fito ko za ta sha. Ta fito ta zauna a ƙasa. Wani irin kakarin amai ta soma yi tare da toshe bakinta ta yi hanyar toilet ɗin da ke falo ɗin. Da sauri ta soma sheƙa aman a ƙasa. Aina'u ko wani taɓa baki ta yi tare da faɗin, gama shan baƙar wahalar tukun amma ba za ki taɓa ganin ƙwanki ba a duniya. In dai ina raye, shegiya mayya mai ɗuwawun saurin ɗaukar ciki. To kin ɗauki ciki ma ba tare da saduwa ba ina ga kuma an sadun. Shegiya, mahaifar zan yi sanadin lalacewarta. In ga ƙarshen saurin ɗaukar cikin naki. Duk a zuciya ta yi maganar, yayin da ta yi kwafa a fili ta ci gaba da cin indomie ɗinta. Sara kuwa tun tana saka ran ganin Aina'un ta zo kawo mata ɗauki har ta fidda rai. Aina'u kuwa bayan gama cin indomie ɗin ko filet ɗin bata ɗauke ba ta hau kan kujera. Ta ɗauki remote ta kunna kallo. Sara kuwa ƙaramar azaba ta sha ba don babu komai a cikinta sai tsabar wuya da take sha. Da ƙyar bayan ta wanke jikinta ta dawo falo ɗin ta dinga birgima a ƙasa tana riƙe ciki. Duk abin nan da take yi ko sau ɗaya Aina'u bata ce mata sannu ba. A hankali ciwon cikin da ke damunta ya lafa. Jarin da take gani shi ma kamar an yi ruwa an ɗauke. Lokacin barci har ya ɗauke Aina'u a kan kujerar da take kai. Kallon Aina'un ta yi tana mamakin taurin zuciya irin nata. Ganin duk malelekuwar da take yi ko sannu bai haɗa ta da ita ba. In fact ta ma ɗan ɗago ta ga halin da take ciki ba ta yi ba. Amma a hakan take cewa ta zo zama da ita domin taimakon ta har ta haihu. Tashi Sara ta yi ta haura sama ta shiga ruwa, ta yi wanka da ruwa mai zafi. Sannan ta fito ta tada sallar la'asar. Kasancewar ta ɗauro alwala kamun ta fito. Riga kawai ta zura da dogon hijabi ta tada sallah. Bayan ta idar ta isa gaban madubi ta tsantsara kwalliya. Kasancewar Khalil ya kusa dawowa, don sau da dama a gida yake sallar magrib. Wando ta sanya palazzo kalar emerald green da shirt mai button kalar grey, sai ta kama jelar sheet ɗin biyu ta ɗaure ta gaba. Gashin kanta kuma ta yi parting ɗinsa in a low ponytail, jelar gashin ta zuba har gadon bayanta. Turarensa kaɗai ta fesa tare da saukowa ƙasa. Tun daga kan stairs Aina'u ke kare mata kallo ganin wani irin kyau da ta yi, ta yi haske sosai, hips ɗinta kuma sun ƙara cika. Tana saukowa kai tsaye kicin ta nufa tare da buɗe firij ta ɗauko Fanta wanda ya yi mugun sanyi. Ta dawo ta zauna kan kujera tare da ɗauka. Tare da ɗora ƙafa ɗaya a kan ɗaya. Ta buɗe Fanta ɗin ta shiga sipping a hankali tana lumshe idanu. Aina'u kuwa babu abin da take yi sai aika mata da harara ta gefen idanu. Zuwa anjima kamun Happiness ya dawo za mu je can cikin gida ki gaido Hajiya da sauran mutanen gida. Faɗin Sara ba tare da ta kalli inda Aina'un take ba. Ok, shi ne abin da Aina'u ta ce tana mai faɗin, ni ne ajalin farin cikinki, ki ji daɗinki iya jin daɗi. Kamun turn ɗina ya zagayo. An kusa fara yaƙin wallahi. Yaƙi ne da ya fi na Biyafara.
Sai da ta sha rabin fantan nan sannan ta mayar da shi cikin firij, tare da komawa sama ta ɗauko ƙatoton hijab har ƙasa ta saka ta dawo falon tare da faɗin, "Ki taso mu je cikin gidan." Miƙewa ta yi ta bi bayan Sara da ta yi gaba tana yi mata daƙuwa a baya. Sallama suka yi, babu kowa a falon sai TV da ke ƙara. "Zauna a nan ina zuwa." Sara ta nuna mata kujera tare da wucewa ta bi corridor ɗin da zai sada ta da ɗakin Hajiya. Aina'u kuwa sai bin falon ɗakin take yi tana jinjina kai, tare da mamakin dukiyar da aka kashe wajen tsara gidan gaba ɗaya, don ko ina ka kalla babu ƙarya. Tare Hajiya da Sara suka fito daga ɗakin kamar ƙawaye, don ita Hajiya 'ya'ya ta ɗauki matan 'ya'yanta, ba surukai ba. "Sannu da zuwa Aina'u, ai kin kyauta da kika zo taya 'yar uwarki jinya." Saratu na shan wuyar laulayi, don ma dai yarinya ce mai dauriya. Faɗin Hajiya tana zama a kan kujera. Har ƙasa Aina'un ta zamo tare da faɗin, "Ina wuni Hajiya, mun same ku lafiya?" Cike da jin daɗi Hajiya ta amsa da, "Lafiya ƙalau, ya wajen su mahaifiyarku?" Aina'u ta amsa da, "Lafiya ƙalau." Sosai Sara ta ji daɗin yadda Aina'un ta gaida Hajiya. Sun ɗan jima a nan ɗakin Hajiya kamun suka tafi ɗakin Anty Maryam. Kallo ɗaya Anty Maryam ta yi wa Aina'u ta ji sam bata kwanta mata a rai ba, sai dai ta amshe ta faran-faran. Ba su jima a nan ba suka koma side ɗin Sara, ganin har 6 ta yi. Ko mintuna 5 ba su yi da dawowa ba Khalil ya dawo. Yana danna doorbell Sara ta saki wani murmushi, don ta san shi ne. Ta tashi ta nufi ƙofa ta buɗe tana yi masa wani irin kallon ƙauna mai sumar da wanda ake yi mawa. Hannu biyu ya saka ya kama ƙugunta tare da jawo ta kusa da shi, yana kallon cikin idanuwanta tare da faɗin, "Mine, kin san fa ba ki da lafiya, amma shi ne kike neman tsokalata da irin wannan kwalliyar da dressing ɗin ko?" Aina'u da ke zaune kan kujera sai leƙo kai take yi, tare da dogon wuya tana jin takaici na neman kashe ta. Wani lumshe idanu Sara ta yi tare da kwantar da kanta a kan ƙirjinsa ta ce, cike da shagwaɓa, "Tun ɗazu ni da bebinka muke son jin ɗumin jikinka, gaskiya an kusa fara tafiya da ni asibitin nan." Rungume ta yi sosai tare da faɗin, "Lalle kuwa duk lokacin da na ajiye ki a ofis babu abin da zan iya aikatawa, don wallahi ba zan iya duba ko patient ɗaya ba. Mu je wife ki kula da ni kamun a kira sallah." "Um," Aina'u ta yi gyaran murya don ta lura har Sara ta mance da zamanta a falon, balle kuma Khalil da bai san tana wajen ba. A tare Khalil da Sara suka kalli inda Aina'un take. Lokaci guda fara'ar fuskarsa ya ɗauke don shi tun asali bai ƙaunar Aina'u, tun da ta dinga maimaita masa ya rabu da Sara, su gidansu ba a aure ya ji ya tsane ta, kuma haka nan duk lokacin da zai yi arba da ita sai gabansa ya faɗi. Bai taɓa jin ya tsani Na'ima ko Hassana, Marfu'a da Nuratu ba, su da ya sha ganinsu a hotels daban-daban da maza kala-kala, amma Aina'un da bai taɓa kama ta da kowa ba sai yake jin muguwar tsanarta. "Ina wuni," faɗin Aina'u tana wani kwarkwasa. "Lafiya kawai," ya ce tare da ɗaukar matarsa cak suka yi sama. Da idanu Aina'u ta bi su hawaye na zubo mata. Duk suka haɗa idanu da Khalil, babu abin da take hangowa sai wutar ƙiyayyarta. Yanzu hakan ma abin da ta gani kenan. Yana ganin ta yanayinsa ya canza. "Wife, na ga Aina'u har wannan lokacin, bata jima da zuwa ba ne?" Faɗin Khalil bayan ya ajiye ta a kan gado. "Ta jima da zuwa, nan za ta kwana." Shiru Khalil ya yi bai son ya fito ƙiri-ƙiri ya nuna mata bai son zaman Aina'u da su a gidan. Don ko yaya Sara za ta ji zafi tunda 'yar uwarta ce ciki ɗaya. "Ka yi shiru Happiness," faɗin Sara. Murmushin yaƙe ya tare da faɗin, "She is welcome. Ai akwai ɗakuna da yawa a gidan, idan ma nan bai yi mata ba ga side ɗin Hajiya." Murmushin jin daɗi Sara ta yi tare da faɗin, "Na gode love, nan ɗin ma ya ishe ta, har na saka kayanta a bedroom ɗin da ke ƙasa." Miƙewa ya tare da faɗin, "Let me take a shower. Yanzun nan za ki fara jin kiran sallar Magrib." Ya faɗi haka ne tare da soma cire kayan jikinsa. Ya rage daga shi sai boxer sannan ya shiga bayi. In a few minutes ya fito yana tsane jikinsa. Ya samu har Sara ta fito masa da kayan da zai saka. "Allah ya yi miki albarka wife. Jiki dai yana ta ƙara improving masha Allah, kin yi amai yau?" Gyaɗa masa kai ta yi tare da faɗin, "Sau ɗaya kawai, amma babu zazzaɓi sai ciwon mara. Amma yanzu ban jin komai." "Insha Allahu za ki zo ki daina gaba ɗaya." Ita ta taimaka masa wajen shiryawa. Yana gama saka kaya ya yi mata kiss a goshi tare da fita daga ɗakin, don an soma kiraye-kirayen sallah. Da ya sauko bai ga Aina'u a falo ba. Tsaki ya tare da faɗin, "Da ƙafafuwan da kika zo za ki gudu, na san maganinki." Ya faɗi tare da ficewa daga ɗakin. Bai dawo ba sai da aka idar da isha'i. Yana shigowa ya samu Aina'u da Sara a falo suna hira. Bai ce komai ba ya haura sama. Ko gama shigewa bai yi ba Sara ta miƙe ta bi bayansa. "Shegiya fitinanniya mayyar miji, za ki ci ubanki ne." Faɗin Aina'u ƙasa-ƙasa. Tun daga nan bata ƙara jin motsin Sara ba sai washegari ƙarfe 11n safe. Shi ma Khalil ta rako wanda ke sanye da ash ɗin suit na kamfanin Tom Ford.
Gashin kansa ya yi luwai-luwai ya sha.